نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
Wa qala lahum nabiyuhum, sai annabin su ya ce da su, inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika. Ubangiji ta'ala ya turo Talut ya zanto shine sarki akan ku, shugaba akan ku, ko kwamandan yaki da zai muku jagora. Shi Talut din a lokacin ba annabi ba ne ba, ma'ana an turo shi dan ya zame musu kwamandan yaki ne. Allah ya zaɓe shi matsayin shine shugaban yaki. Kalu, sai suka ce, anna yakunu lahul mulku alaina. Kaga ba nubuwa ba kenan. Ta yaya za a bashi mulki akan mu? Wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, mu ko muka fi cancantar mulki sama da shi. Wa lam yu'ta sa'atan min al mal, ba a bashi yalwar dukiya ba. Ha kawai sai ya zama shugaba akan mu bayan talakan talau ne, bai da komai, bai gaji sarauta ba, bai gaji mulki ba. Ta yaya za a ce Talut kuma shine shugaban mu? Kaga kan garewa ta farko kenan. Ai lokacin ba su ayyana cewa wa za a turo mana ba, ta suka a tura mana kawai ko ma waye. Yanzu an turo sun fara ja da baya kenan. Qala, sai Allah ya ce da su, ko kuma shi annabin sai ya ce da su, inna Allah astafahu alaikum, lalle Allah ta'ala ya zabi shi Talut akan ku, ya shugabantar da shi akan ku, wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism, wa zadahu ya kare shi bastatan da yalwa, fil ilmi wajen ilimi da sanin ya kamata, wal jismi da kuma lafiyar jiki, gabbai kenan, lafiyayyin gabbu. Dama shugabanci, kowane irin shugabanci akwai abin da ya dace da shi. Akwai shugabancin da yake bukatan ilimi mai yawa, akwai shugabancin da ba sai da ilimi da yawa ba, akwai shugabancin da yake bukatan lafiyayyun gabbu, akwai shugabancin da koda gabban mutum ba su da lafiya zai iya yi. Da haka dai kowane shugabanci akwai abin da ya dace da shi. Yanzu kwamandan yaƙi alal aƙalla yana bukatan waɗannan ababe guda biyu. Yana bukatan ilimin yaƙi, adab na jihadi, ya salla dubban jihadi, idan za a kai farmaki dawa ake kashewa, da wane ne ba a kashewa a cikin yaƙi, kuma waɗanne irin alamomi ne za a lura da su wanda in sojoji sun siffanta da su akwai alamun nasara, dan ya zabure su, ya zaburar da su wajen siffantuwa da waɗannan siffofin. Waɗanne irin alamomi ko siffofi ne wanda in har aka same su sun yaɗu cikin sojoji, to akwai alamar wannan ƙasar ko za ta yi yaƙi ba za ta ci nasara ba. Dan a tsarkake soja daga irin waɗannan ɗabi'un bara gurbin halaye. Kuma menene dabaran yaƙi, yaya za a yi a ci nasara, idan kuma an tsare ku ta ko ina yaya za a yi a gudu a je gida lafiya. Duk wannan yana cikin abin da ake so wajen sojan yaƙi. Khalid bin Walid yaƙin da ya fara yin fice a cikin sa ghazwatu Mu'ta. Ghazwatu Mu'ta kuma ba nasara aka ci ba. Manzon Allah kafin ya tura sahabbai sai ya ce da su, na naɗa muku Zaid bin Harisa, idan har an kashe shi yayi shahada to shikenan sai ku zaɓi Ja'far ibn Abi Talib ya zanto shine shugaba. Idan yayi shahada sai ku zaɓi Abdullah ibn Rawaha ya zanto shine shugaba. Idan yayi shahada to shikenan musulmai su zaɓa wa kansu wanda ya fi cancanta. Manzon Allah yana zaune a Madina, an tafi can ƙasar Rumawa, tafiya kusan tota ɗaya tsakanin inda annabi yake da inda ake faɗa ɗin, ko dai kwanaki masu yawa ko da ba su kai wata ɗaya ba. Manzon Allah yana Madina, Ubangiji ta'ala na nuna musu me ke faruwa a filin yaki. Yace da sahabbai, ga Zaid bin Harisa can da tuta a hannu. Sai ce ayya, yayi shahada. Amma Ja'far ibn Abi Talib ya karɓi tuta, ayya, shi ma yayi shahada. To ga Abdullahi ibn Rawaha can, ayya, shi ma yayi shahada. Sai manzo Allah ya shiru zuwa ɗan lokaci kaɗan, sai ce to ga tuta can za ta faɗi can. Sai ce laqad akhadhaha sayfun min suyufillah, wani takobi cikin takubban Allah ya tafe tutar, shine Khalid bin Walid. Da ya karɓi tuta ya ɗaga ta sama yayi kirari, duk sojoji suka dawo ƙarƙashin sa. Ya duba ya ga taron Romawa sun nunka su yawa, ya ga in ya tsaya za a yaƙi nan duk za a yi hasarar sojojinsa. Sai ya shirya makidar yaƙi, sai da ya fita da soja, ko asarar soja ɗaya bai dawo da su Madina lafiya, dan a sake sabon shiri a koma. Aka sake sabon shirin da aka sa Usama ibn Zaid, kuma aka je aka ci nasara. Ma'ana soja ba wai ya ci nasara ba ne kawai soja, a yadda zai ma ya gudu shi ma soja ne. Idan an tare nan an tare nan, wani irin makircin Aikin soja zaka yi, ka fita da sojojinka, ka rage adadin gawa a cikin sojojinka, kar gawa ta yi yawa, shi ma aikin soja ne. To kaga kenan akwai ilimi a aikin soja. Wannan mutum ba zai karanta wannan ba sai ya karanta magazi Rasulullah, yaƙoƙin da manzon Allah ya cikin Sahih Bukhari. Mutum ya karanci yaƙin Badar, ya karanci Khandaq, ya karanci wato ainihin Hunain, ya karanci wane ne, yaƙoƙi daban-daban. Sannan musamman kuma ya zo futuhat da aka yi musamman na lokacin Umar ɗan Khattab, yadda aka karya daular Farisawa, yadda aka karya daular Romawa. Mutum ya karanci yaya Ghazwatul Qadisiyya, wani irin karan batta aka yi a wajen. Akwai wani kwamandan soja, ina jin ko a Syria ko a Egypt, wannan yaƙin ya ɗauka, gashi dama soja ne na zamani, ya fitar da littafi guda aka yi, Harbul Qadisiyya. Mutum zai sha mamaki in ya karanta wannan. Duk sojoji yanzu sai sun zama almajiranka in ka karanta wannan. Amma illar ku, kuna karanta hadisi ne don neman tabarruki, ba don ai aiki da shi ba. Allah rufa mana asiri. Inna Allah astafahu alaikum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Ubangiji ta'ala ya zaɓe shi dan ya zama shugaba akan ku, ya kare shi fil ilmi, wajen yalwar ilimi na sanin yadda za a yaki, wal jismi, da lafiyayyen gafu. Wannan shine shugaba da ake so, komanda a wajen yaki. Akwai lokacin da kuma abin da ake buƙata kila wannan ya zanto wannan shine siffarsa wadda ta fitowa. Kaga ba yi maganan kiyamul laili ba, duk da cewa kiyamul laili tana da muhimmanci. Ba yi maganan azumin Litinin da Alhamis ba, duk da cewa yana da muhimmanci. Ba yi maganan kaza ba, yi maganan kaza ba, duk da cewa kowanne yana da muhimmanci. Da akwai lokacin da zaka ga wani jarumi har jarumi, amma rago ne wajen ayyukan ibada. Kamata yi da yayi ibada dan ya samu kamala, amma rashin yin sa baya fitar da shi daga cikin sahun jarumai in za a je yaki. Shi yasa aka tambaye Imam Ahmad bin Hanbal cewa mutane ne guda biyu, ɗaya ga kiyamun laili, azumin Litinin da Alhamis, amma rago ne. Ɗaya fasiki ne amma kuma jarumi ne. Ciki wa zaka sa a cikin rundunar yaƙi dan ya zama shugaba? Yace ku kawo mun fasikin, shi zan nada, fasikancin sa shi ya shafa, amma ƙarfin sa kuma sai mu amfana da shi. Amma in kun kawo mana mai kiyamul laili, kiyamul laili sa tasa sai ta shi kadai, raunin sa kuma ya jawo mana, ko ba haka ba? Wallahi dole sai da sani irin dan yanzu akwai da dama waɗanda in Allah ya arzuta su suna azumin Litinin da Alhamis, suna duk ababe ne masu kyau, kira'ar Qur'ani da menene, to amma sai ga rago ne to na ɓangaren. In ga wani wanda yake mai ƙoƙari to amma bai kai su wajen salaha ba, shi bai damu da azumin Litinin da Alhamis, daga Ramadana sai Ramadana kawai, ba ruwan shi da sauran wani azumi. To amma sai suka ganin kamar wani mujrimi ne, kanin Fir'auna ne kawai, tunda shi bai zama su ba. Wannan kuma kuskure ne. Za ka amfana da ƙarfin shi idan kuna da irin waɗannan cikin sojoji, cikin 'yan sanda, cikin 'yan custom, 'yan immigration, cikin 'yan jarida, cikin wane ne, duk waɗannan wakilanku ne, su musulmai ne kuma musulmai ne. Ɗara su da kuka yi ta wani ɓangare, su ma za a zo ranar su sun ɗara ka ta wannan ɓangaren, ko ba haka ba ne ba? Akwai wani aikin liman ne zai, akwai wani aikin da ɗan jarida zai, ko an ba liman an ce joga gidan rediyo kai ba zai iya ba, ko ba haka ba ne ba? Sai kawo labari na minti 30 a cikin isar da wani sako na rabin minti, wannan saƙon dai shi aka kawo, wancan duk rufewa aka yi, an yi mukaddama, an yi khatima, amma a tsakiya saƙon yake, ba wanda ya fahimta sai masu hankali. Haka ne ko ba haka ba ne? To amma za a yi wannan idan an sami yan jarida masu kishin addini, an samu sojoji masu kishin addini, an sami kowa da kowa mai kishin addini. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Inna Allaha astafahu alaikum wa zadahu fasatan fil ilmi wal jism wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Ubangiji ta'ala yana bayar da mulkin sa ga wanda ya ga dama. Wallahu wasi'un alim. Ubangiji ta'ala mai yalwa ne ko masani ne. Sai Allah ya ce.